Barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mu ta barka, wato Ɗan Arewa Technology. Wannan tasha tana tantancewa, ta tantance, ta bincika, ta yi bincike sosai wajen samar muku bidiyoyi na nishaɗantarwa ko na ilmantarwa. To ba tare ɓata lokaci ba, ba tare da dogon arayi ko dogon zance ba, idan wannan shine farkon zuwan ka YouTube channel ɗin naka, danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun fina-finan mu da zarar mun ɗora. A yau wannan tasha mai albarka ta zo muku da hanyar da zaka samu kuɗi ne. Kamar yadda a baya mun yi magana akan yadda ake rijista na shi wani application da ake kiransa da PGBest. Bayan mun koyar da yadda mutum zai rijista, mun yi magana akan yadda kuma za ka samu kuɗi a nan gaba. To shine wannan bidiyo da muka alƙawarin kawo muku ita a yau, shine muka ɗau wannan bidiyo domin ɗora muku ku samu damar da za ku fahimci wannan rijistar da mutum ya yi. A yau mun zo muku da yadda za ka sa kuɗi ne a cikin shi wannan application ɗin, sannan da ya za a yi ka samu kuɗin kuma har ma ka cire ka yi benefiting da abun. A gaskiya ana samun kuɗi, musamman ma a ce idan kana da mabiya za ka yi referring ɗin mutane. Duk mutum ɗaya idan ka ma referring za su baka ₦1,000 ne. Kaga idan kai mutum 10 kana 10,000, idan kai 20 kana 20,000, idan kai mai jajircewa ne za ka iya yin 50 ma ka samu 50,000 a wannan rana ɗaya kacal. To ba ta nan ba ma, akwai hanya da mutum zai samu kuɗi bayan wannan referring ɗin. Shi ne hanyar da za mu nuna muku a yau. Ba tare ɓata lokaci ba, kawai kai tsaye mu je zuwa ga bidiyon, sai ku ga abin da za a gudanar.
Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel tamu mai albarka, wato Ɗan Arewa Technology. Wannan tasha tamu ta kasance a kodayaushe tana kawo muku su bidiyoyi wadda na ilimantarwa ko na kimiyya da yadda za ka samu kuɗi ta hanyar online da ma sauran wasu abubuwan daban-daban. Kamar yadda muka yi bidiyo a baya akan yadda ake rijista na PGBest, to a yau mun zo muku da hanyar da kuma mutum zai samu kuɗi. Kamar yadda muka alƙawari, za mu kawo muku wannan bidiyo. To ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu yi abin da ya kawo mu. Da farko dai, dama a wancan bidiyon na faɗa muku za ku yi download ɗin application mai suna PGBest, sannan kuma za ka yi rijista a cikinsa. Bayan ka gama rijista, shine muka yi bayanin a nan gaba za mu kawo muku bidiyo wadda take nuna yadda kuma za ka samu kuɗi a cikin application ɗin. Hanyoyin samun kuɗi a cikin wani application ɗin, hanyoyin suna da dama, amma na farko za mu yi akan magana akan referral. Referral shine number da ka buɗe da ita, za ka na amfani da ita wajen sawa referral number ɗinka. To wannan referral number ɗin naka da ka sa, a kodayaushe idan ka sa za su baka ₦1,000. Kaga idan kai mutum 10 kana da ₦10,000, idan kai mutum 20 kana da ₦20,000. To ba ta nan ba ma, a nan gaba ma za mu nuna yadda za a samu wani kuɗin daga ciki. Directly bari mu shiga cikin application ɗin ku gani. Wannan shine application ɗin kamar yadda na yi hiding ɗinsa. To wannan shine application ɗin, wannan kenan da nke nunawa muku. To directly da ka zarar ka shiga cikin application ɗin, abin da zai faru shine zai buɗe maka kamar haka, kamar yadda ya buɗe mana ɗin nan. To amma abu na gaba da za ka yi shine, wannan dama an riga an yi login a ciki. To bari mu login out ga yadda abin yake kasancewa. To bayan mun login out, gashi nan abin da ya nuno mana, gashi nan yadda za ka shiga, gashi nan login, register. To mu dama mun riga mun register. Yanzu abin da za mu yi shine login. Da zarar ka yi login, za ka zo ka rubuta number wayarka wadda ka yi amfani da ita wajen yin register. Shine kamar ni na yi amfani da wannan number wayar ta, gashi zan sa. Bayan ka sa number wayarka, to akwai password dama a wajen register da mutum yake sawa. To nan gaba shi ma za ka sa password ɗinka. Bayan ka sa password, za ka zo ka yi login. Yawwa, to alhamdulillah, shi gashi nan application ɗin ya buɗe mana. To dama already ka riga da ka gama wannan verification ɗin naka, ka buɗe account. To abin da za ka yi shine, yanzu za mu zo mu yadda ake samun kuɗi ta cikin application ɗin. To da farko za ka gani daga ƙasa akwai home, akwai saving, akwai invest, akwai application, akwai account. To za ka zo ka danna gun da aka rubuta saving ɗin nan, gashi nan yadda na yi shading ɗinsa. Da zarar ka shiga wajen, za ka gun da aka rubuta maka daga sama PGBest Bank, gashi nan kuma daga sama an zo an rubuta shi ma wani daga hannun dama an rubuta Flex Naira. Sannan daga ƙasa ga Safe Lock.
Sannan ga kuma creating target. To idan ka zo za ka danna wannan fix naira ɗin. To da ka zo wajen da aka danna fix naira ɗin nan, to zai buɗe maka. Gashi nan za ka ga a sama ya buɗe maka please fix account 80%. Gashi nan balance ɗinmu za ka ga ba komai a ciki, gashi nan 00 ko kamar yadda kake gani gashi. Daga ƙasa kuma gashi nan account number an ba mu ita na Pound Your Flex, shine gashi nan da ƙasa 72 61 88 57 42. To abin da za ka yi shine za ka yi copy ɗin wannan number wayar, wannan account number ɗin kai. To da zarar ka yi copy ɗin wannan account number ɗin, za ka je ka tura mata kuɗi a ciki ₦2,000. Da zarar ka tura ₦2,000 a ciki, to kuma a nan gaba za ka ga abin da za mu ci gaba da yi directly. Yawwa, kamar yadda nake faɗa muku yanzu, in ka duba daga sama wajen da aka rubuta 7, za ka ga cewa daga nan wajen za ka ga gashi nan ₦2,000 ta yi adding a cikin account ɗina. To kamar yadda kake gani, wannan 2,000 yanzu na je sako ta bayan na yi copy ɗin wannan account number tawa kamar yadda nuna muku ita a nan wajen. To bayan ka yi wannan, shine abin da zaka zo ka yi, zaka zo ka dawo ka yi creating target. Creating target kuma shine gashi nan wajen, shine gun da ake creating target. Bayan ka zo ka danna nan wajen ka shiga creating target, za ku kai kamar yadda za mu yi. Gashi nan gun daga sama, daga nan an rubuta create a target, daga ƙasa kuma an yi join 7 challenge. To zaka danna wajen da aka rubuta shi wannan creating target ɗin ne. Gashi nan daga sama, gashi nan za ka ga gun da ya buɗe maka starting personal target. To za ka danna wajen kai tsaye. Bayan ka danna, za ka zo ka yi creating ɗin title. To ana so dai abin ka na yin sa uniformly, kamar yadda ma muka fara gaba ɗaya daga wancan register ta mun fara da H ne, to muna so gaba ɗaya komai na mai ƙare da H. Nan ma za ka zo wajen da aka rubuta select a category. Daga nan ma za ka zo za ka yi selecting ɗin select a reason. Za ka zo ka danna gun da aka rubuta rent, accommodation, vacation, wai akan me kake so ka yi dai, duk abin da ka zaɓa a nan wajen yayi. To sai abu na gaba, gashi nan gun da aka rubuta set overall target, za ka rubuta ₦1,000. Daga nan kuma za ka zo ka yi zaɓi yanayin ranakun da za a biya ka ko kuma dai yadda dai za a biya ka. Duk da ma dai cewa idan dai ka yi target, dole sai ya yi tsaron kwana na 30 tukunna za su biya ka. To anan ma duk abin da ka zaɓa ya yi. In daily ne, weekly ne kake so ana biyan ka, to za ka zaɓa. Mu za mu zaɓi daily. To daga ƙasa za ka gun da aka rubuta tap to continue, kamar yadda na shading ɗinsa kuka gani. To da zarar ka danna shi kenan zai ci gaba. Bayan nan za ka zo ka total target amount, za ka zo ka rubuta shi ma daga nan ƙasa za ka zo ka rubuta amount ɗin, za ka sa ₦1,000 kamar yadda muka sa a baya. Sannan sai repair time, shi ma za ka zo ka zaɓi repair time ɗinka, shi ne gashi nan za mu sa na na farko za mu sa ƙarfe 4. Sannan daga ƙasa ga da aka rubuta set a date, shine kamar yau dama yau idan ka duba kwanan wata za ka gani 29 August ne. Daga sama gashi nan na duba, to ni ma zan fara daga 29 August ne. To daga ƙasa za ka ga da aka rubuta withdraw time, shi ma za ka gani gashi nan end of 29 September, gashi nan 31 days, zai kwana 31 kenan. Sannan za ka cire wannan kuɗin naka da ka sa a cikin wannan wallet ɗin. Daga ƙasa gashi nan gun da ƙara sa select a primary sources, shi ma nan za ka zo ka zaɓa. Daga ƙasa za ka yi amfani da wannan na ƙasan ne wanda aka rubuta use a PGBest Flex wallet 2000, ta inda za su ciri kuɗin da za ka yi target kenan. Daga ƙasa za ka zo kuma gashi nan waje da aka rubuta I have agreed that I will. To daga ƙasa za ka zo dai kawai ka kukkunna su gabaki ɗaya duk biyun nan. To directly daga ƙasa za ka gun da aka rubuta create a target, shi ma kamar da na shading ɗinsa za ka danna shi. To daga sama gashi nan za ka ga an rubuto min created successfully, no image uploaded. To mun riga da mun yi creating ɗin target ɗinmu, za mu danna wannan create ɗin. To gashi nan za ka ga gun ya buɗe maka, gashi nan daga nan wajen inda ya buɗe ma nan zai ga 0% ɗin nan, to shi ma za ka zo ka danna wajen.
Bayan ka danna wajen, zaka zo ka danna wannan wajen da aka rubuta top up. Da zarar ka danna top up ɗin, zaka zo ka rubuta enter amount da zaka yi top up ɗinka na target, shine zaka danna ₦1,000. Ga success pound nan. Success pound kuma shine inda za a cire kuɗin a cikin wallet ɗinka, shine zaka danna use a PGBest Flux wallet 2000, sai ka danna ka yi continue. Gashi nan, successfully create a target sum. To abu na gaba shine za mu yi yadda kuma za ka samu ribar da za ka samu akan wannan target ɗin da ka yi na ₦1,000. Shine abin da za mu zo mu yi yanzu nan gaba kuna gani. Da farko za ka dawo gun da aka rubuta home ɗin nan. Gashi nan na dawo home. To za ka zo ka yi abu na gaba nake faɗa muku cewar za ka dawo home ɗinka. Gashi nan home shine nan wajen da na yi shading ɗinsa. Da zarar ka dawo home ɗinka, za ka jawo sama. Idan ka jawo sama, za ka gun da aka rubuta "Tell us more about yourself". Akwai kuma gun da aka rubuta "Security secure, add a validated debit card". Daga ƙasa kuma akwai gun da aka rubuta redeeming. Wajen da aka rubuta "Redeem your 10,000" ɗin nan, nan wajen, to shine gun da zaka zo ka danna ka shiga. Da zarar ka shiga gun da aka yi wannan "Redeem your 10,000" ɗin nan, gashi nan da ƙasa, gashi nan zaka dawo ƙasan nan, sai ka zo ka danna redeem your bonus. Gashi nan, successfully great, redeem your safe lock bonus. Ka riga ka yi safe lock ɗin your bonus ɗinka, shikenan. Ga sama kamar yadda kuke gani, gashi nan bayan mun dauna mun je mun yi wannan redeeming ɗin namu, to redeem your account, gashi nan daga sama ga kuɗin ya ƙaru ya koma ₦3,000. To nan bayan kwana 10 za ka iya cire kuɗinka ₦2,000. Sannan idan ka yi referring ɗin mutum, kowane mutum ɗaya za a baka ₦1,000. Sannan in ya kai naira ya kai 2,000, za ka iya cire wannan kuɗin naka a ciki. To kuma yadda kuke gani directly, bari mu je ga yadda ake ɗora account number akan shi wannan, yadda kuma za ka cire kuɗinka. Daga nan za ka zo gun da aka rubuta withdraw fund, gashi nan my bank setting. Wajen da aka rubuta my bank setting ɗin nan, idan ka shigo wajen account ɗinka, daga nan wajen kenan farko idan ka shiga, to za ka zo ka danna shi. Da zarar ka danna, za ka gun da zai buɗe ma gun da za ka sa account number. Gashi nan gun da aka rubuta nan withdraw setting, shi za ka danna. Ga gun da za ka sa account number ɗinka, gashi nan an rubuta add your account number. Gun da aka rubuta add your account number ɗin nan, a nan za ka zo ka sa account number ɗinka wadda ka zo ka yi amfani da ita wajen BVN da ka buɗe da ita. Nake faɗa ma za ka sa account number ɗinka a nan wajen. Gashi nan yadda zan rubuta account number ɗina domin ta hau ta yi uploading a kai. Shine wadda zan na samu ina cire 'yan kuɗaɗe na idan na sa a ciki, idan abin da na samu a ciki.
0 76 03 1.
To nan gaba shine zaka zo ka zaɓi account wani bank ne naka, me sunan bank ɗinka. Kamar ni nawa zan yi searching ɗinsa Access Bank ne. Gashi nan Access Bank. To da zarar ka zo ka ɗora wannan, zaka zo gun da aka rubuta verify ɗin nan daga ƙasa, sai ka danna gun da aka rubuta verify. To kamar yadda kuke gani, gashi nan successfully, gashi nan wannan account number ta hau. To shine bayan kwana 10 idan na yi referring ɗin mutane ko kuma ban yi referring ɗin mutane ba, yanzu haka zan iya cire ₦2,000 a ciki. Bayan kuma na referring ɗin mutane, idan dai kuɗin ya ƙaru, duk mutum ɗaya idan na masa zan samu ₦10,000. Duk mutum ɗaya kai na masa zan samu ₦1,000, I mean ba 10,000, 1,000. To bayan ka gama wannan successfully, gashi nan na riga na gama. Account number ɗita ta hau. Kawai lokaci zan jira na 'yan kwanaki Zuwa kwana 10 zan cire ₦2,000. Sannan in na referring ɗin mutum zan samu ₦1,000. To ga kuma daga sama za ka ga wanda aka rubuta total saving, shine 3,000 na take ciki. Ga kuma total invest. Idan kana so ka yi investing ma za ka iya yi, za ka sa adadin naira kuɗi ₦5,000. Idan ka sa ₦5,000, za ka zo ka wannan 5,000 ɗin za su ɗauke ta, sannan za su na biyan ka a matsayin wasu lokuta idan kasuwa ta hau ko kuma ta faɗi. Yanayin da yadda ta hau, yanayin yadda za ka samu ribar ka, amma fa ana samun riba sosai gaskiya. To duka duka a nan muka ƙarƙashin wannan bidiyon tamu. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, muna buƙatar ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana liking domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Bi salam.